Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Yadda aka gabatar da jana'izar Hajiya mahaifiyar Dr. Ahmad Gumi kenan, wadda ta rasu a ranar Lahadin da ta gabata da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Shehin malamin ya sanar a shafinsa na sada zumunta wato Facebook, inda ya sanar cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mahaifiyata rasuwa a wannan rana, a yammacin wannan rana ta Lahadi da misalin ƙarfe 5:30. Za a yi jana'izar ta gobe da misalin ƙarfe 1 a gidana da ke Kaduna. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta da ya gafarta mata ya kyauta makwancinta. Hajiya dai ita ce mata ga sanannen malamin addinin musulunci nan wanda ya rasu a shekarun da suka gabata, wato Sheikh Muhammad Gumi, Abubakar Muhammad Gumi, wanda yake mazaunin jihar Kaduna ne, kuma ita ce mahaifiya ga shi Dr. Ahmad Gumi. Gashi nan dai daktan yana gabatar da sallah da kansa ga mahaifiyarta. Kuma wannan jana'iza ta sami dubbun dubatan mutane da suka halarci wannan jana'iza da kuma dubban malamai da suka halarci wannan jana'iza da sauran 'yan siyasa. Fatan mu dai Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya kyauta makwancinta. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ga sauran al'umma musulmai da suka rasu su ma muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu, ya gafarta musu, ya kyauta makwancinsu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ga shehin malamin nan a gaba yana gabatar da sallar jana'iza ta mahaifiyarsa. Hajiya dai ta rasu tana da shekara 80 a duniya. Ga shi nan da sallah ana ta'aziyya, ana addu'a. Mu fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta, ya gafarta mata, ya kyauta makwanci. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Gashi nan za a ɗauko gawar tata zuwa maƙabarta domin binnewa. Gashi nan ana ƙoƙarin saka ta a rami a binne ta. To gashi nan an saka ta a rami yanzu, an kau da makara kamar yadda masu kallo da saurare suke gani. Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta, ya gafarta mata, ya kyauta makwancinta. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wannan jana'iza dai ta samu halartar dubban 'yan jarida masu yawa da suka kawo ziyara wannan guri da kuma malamai irin Sheikh Abdullahi Balalau, wato shugaban Izala na ƙasa, da sauran malamai da dama na addinin musulunci a wannan ƙasa, kamar yadda kowa da kowa yake gani. Gashi nan ana ta ƙoƙarin rufe ta a gaban dubban jama'a waɗanda suka raka wannan gawa ta Hajiya zuwa maƙabarta. Gashi nan ana ƙoƙarin ga malamai nan a tsaye ana ganin su waɗanda suka rako wannan gawa zuwa wannan maƙabarta. Fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya ji kan dukkan musulmi, ya gafarta masa. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ga dakta na tsaye.
Kusa da kabarin mahaifiyarsa. Ga jama'a na suna ta ƙoƙarin rufe ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan musulmi a duk inda yake, ya ba su haƙurin juriya ta wannan babban rashi da suka yi. Ga manyan mutane nan da yawa waɗanda Allah ya ba su ikon halarta wannan jana'iza, ga kuma shugaban Izala nan yana jawabi nasa. Wannan dai rana ce da dakta ba zai taɓa manta ita a duniyarsa ba. Ga kamar tsohon gwamnan Katsina nan Ibrahim Shehu shi ma wajen wannan jana'iza. To ga dakta ne yana jawabi irin nasa shi ma. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Kowa ya kalli fuskar dakta ya sanya cikin damuwa a sakamakon wannan babban rashi da ya yi. Fatan mu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya jikanta, ya gafarta mata, ya kyauta makwancinta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.